Mutane kan ce wai zanzaro ba ya haihuwa sai ya ɗauko ɗan wani ya ajiye a gidansa, shi kenan ya zama nasa. Amma ba haka ba ne, tsaya ka ji, al'amarinsa yana da ban mamaki. Shi zanzaro magini ne, amma in za a faɗi gaskiya namijin baya wani aiki, sai matar ita ke gini. Da farko sai ta tafi wani wuri mai danshi inda ke da taɓo, ta kwaɓa ta cura ta ɗauko a baki, ta sa harsashi ta fara gini. Tunda yake gininta na ƙasa ne, ta fi so ta zaɓi wuri inda ruwa ba zai wanke mata shi ba, kamar cikin ɗakunanmu. Ba ta kula ko bisa mai sai ta sa tushen gininta ko a bango ko a jinka ko ma a labule. Sai ta fara yin sa ɗaki-ɗaki kamar gidan dara. In ta ɗauko ɗori guda sai ta kewaya kamar da yadda magina ke yi. In ta ƙare kago sai ta tafi ta nemo gizo-gizo ko tsutsa ta kawo ta saka a ciki. Amma kafin ta sa shi ciki sai ta harbe shi da ƙarinta. Wannan harbi ba zai kashe shi ba, sai dai ya sa ya fita daga cikin hankalinsa har ya kasa motsi. Sa'an nan sai ta nasa ƙwanta a jikin gizo-gizon. Idan ƙwan ya ƙyanƙyashe sai ya zama tsutsa. Ita tsutsan nan sai ta fara cin gizo-gizon. Kaga inda uwar ta kashe gizo-gizon ne, da kila kafin ƙwan ya ƙyanƙyashe ya ruɓe baki ɗaya, ba zai yi amfani ba. Wato tsutsar na cin abincinta tun abincin na da rai, amma naman ba zai iya gudu ba don an riga an yi masa allura. Bayan ta yi ƙwan sai ta je ta ƙaro masa waɗansu gizo-gizo ta riƙa azawa bisa na farko. Ta haka kaga gizo-gizon da aka fara ajiyewa shi tsutsar za ta fara ci, daga nan sai mai bi masa, sai mai bi masa, wato ba ta cin tsohon abinci. Idan ta cika ɗaki da abinci sai ta toshe bakinsa. A gida guda takan gina ɗaki kamar bakwai, cikin kowanne ta nasa ƙwai, ta kuma tara masa abinci. In ta gama sai ta rufe gidan duk da ƙasa. Idan tsutsar ta gama cinye abincin da aka ajiye mata sai girmanta ya cika ɗakin, shikenan sai ta yi wa kanta bargo ta shiga ta zauna shiru tana rikiɗa. Bargon nan kamar yanar gizo-gizo yake, fari fat. In ta yi kwana 6 a cikin bargon sai ta zama rawaya-rawaya. In ka dube ta da kyau sa'an nan za ka ga alamar ido da fuka-fukai da ƙafafuwa. A kwance za ka ganta rigingine. In ka koma bayan kwana 3 sai ka ga idon ya fara zama baƙi, fuka-fukan sun zama jaja-jaja. Bayan kwana 3 kuma sai duk jikin ya fara zama baƙi. Bayan an ƙara kwana kamar 7 sai ka ga zanzaro ya keto kwasfa ya fasa ƙofar gida da cizo ya fito. Jimla duka tun daga ƙwai har fitowar zanzaro ya yi wajen wata guda kenan. Irin wannan zanzaro da muke zance yana da ɗamara rawaya-rawaya a jikinsa. Akwai wani irin zanzaron ma baƙi babba, yana da babban ciki da jaja a wajen wutsiya. Aikinsa ya yi kama da na wancan, sai dai shi matarsa tsutsotsi take ajiye wa 'ya'yanta ba gizo-gizo ba, kuma a kusa da gidan 'ya'yan sai ta gina nata, ciki za ta zauna. A gefe guda kuma akwai zirnaƙo wanda zuri'arsa ɗaya da zanzaro, amma shi ba da ƙasa yake gidansa ba, da wani abu yake yi kamar kaki. Yadda yake yin kakin nan, sai ya samu busasshiyar ciyawa ko itace ya tauna ya kwaɓa da yawun bakinsa har ya yi danƙo-danƙo. Yana gini da shi yana ƙara kauri har ya zama kamar kaki sosai. Fasalin gidansa ɗaki-ɗaki ne, kowanne cikin ɗakin yana da bango 5. Gidan kuma rataye shi yake yi da wani zare mai ƙarfi ya bar shi ya yi ta lilo. A cikin kowane ɗaki sai matar zirnaƙo ta nasa ƙwai, in sun ƙyanƙyashe sai su fito a matsayin tsutsotsi. Ita tsutsar ma ba a kwance take ba, lilo za ta yi ta yi kai ƙasa, wutsiyarta na can liƙe da gidan. Sa'an nan sai uwar ta je ta nemo tsutsa ta harbe ta da ƙaranta, ta ɗauko ta tauna ta riƙa ba 'ya'yan. Wannan kai da kawowa da ɗawainiyar gida da reno ba su barin macen zirnaƙo ta samu ko damar neman abincinta. Saboda haka sai Allah ya ba ta wata dabara, in 'yar ta ƙoshi sai uwar ta matsi bakin 'yar ta amayo wani irin ruwa-ruwa, ita kuma uwar ta tsotsa, shi ne nata abincin. Bayan kamar mako 3 sai 'yar ta girma, uwar ta rufe bakin gidan da kaki da 'yar a ciki. Shikenan sai ta yi kwasfa tana rikiɗa. Bayan kamar mako 2 ita kuma sai ta fasa ƙofa ta fito duniya, ta zama zirnaƙo. Yayin da ke fitowa maza ne da mata, cikin 'yan matan sai waɗansu su zauna suna taimakon uwar, waɗansu kuwa su je su yi gidajen kansu. Samarin kuwa sai su yi ta shashancinsu, ba su aikin komai sai neman zaƙi daga furanni, ko kuwa su riƙa matsar bakin ƙannensu suna satar zaƙin yadda suka ga uwar na yi. Bayan kamar wata 9 sai tsohuwar ta rasu, shikenan duk gidan sai ya watse.